'Yan majalisar dattawan Najeriya dai sun kammala wani zama ne na tsawon sa'o'i 4 inda suka kulle ƙofa a asirce akan wannan batu na gudanar da sauye-sauye a ƙudurin dokar zaɓen Najeriya, wanda shine karo na huɗu suna irin wannan. Amma haka suka watse ba tare da cewa uffan ba akan matakin da suka ɗauka, inda suka sanar da ɗage zaman majalisar kamar haka.
Adjourn this Senate till tomorrow.
Jan kafa da majin kiri ga ɗimbin gyare-gyaren da ake son gudanarwa a ƙudurin dokar zaɓen Najeriya ya samu nuna damuwa saboda sanin yadda a shekarun baya sukan kasafta kuɗi masu yawan gaske don gudanar da aikin, amma a tashi babu wani bayani, sai 'yan ƙalilan daga cikin gyare-gyaren ne ake samun aiwatarwa. Tuni majalisar wakilai ta amince da waɗannan gyare-gyare tun a watan Disamba shekarar da ta gabata. Farfesa Abubakar Umar Kari masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar Abuja.
Akwai gyare-gyare da yawa waɗanda kuma masu muhimmanci ne ƙwarai wanda ake so a aiwatar. To a cikin kwaskwarima da ake so a yi, akwai waɗanda suka jibinci gyara ranakun zaɓe. Akwai ma wata wadda take so a yi zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnoni a watan Nuwamba, wato watan 11 na wannan shekara. Idan ba a yi su a kan lokaci ba, lokaci zai ƙure ta yadda ma abun ba zai yiwu ba.
Bisa ga dokar zaɓen da ake amfani da ita a yanzu a Najeriya, wajibi ne ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fitar da jadawali na babban zaɓen da za a yi ana sauran kwanaki 360, wato nan da ranar 20 ga watan nan kenan. Wannan ya sanya ƙungiyoyin farar hula ɗaga 'yar yatsa da ma kira ga majalisar da ta ƙara azama wajen kammala aikin kan ƙudurin dokar zaɓen, wacce suka bayyana cewa sauye-sauyen da ake gudanarwa an yi ne domin gyara kurakuran da aka yi a zaɓukan baya. Paul James manaja ne a ƙungiyar Yiaga Afirka.
Da farko dai lokaci na ƙurewa, dole ne a kammala gyare-gyaren dokan zaɓe tun da wuri kafin manyan zaɓe na gaba. Ci gaba da jinkiri na hana hukumar zaɓe, jami'un siyasa har ma da masu sa ido kan harkar zaɓe isasshen lokaci. Wannan jinkiri yana dakatar da wani muhimmin tsarin gyara da ke da matuƙar muhimmanci ga ƙasa.
An dai kai mataki na zarge-zarge a ƙoƙarin yin rufa-rufa a kan wannan sauye-sauyen daga 'yan majalisar. Sanata Rufa'i Hanga ɗan majalisar dattawan Najeriya ne da ke jam'iyyar adawa ta NNPP.
Ana kawo mana abu irin wannan a tura mana shi ta makogwaron mu kawai mu haɗiye dole. To amma wannan lokacin sai muka ga cewa ba za mu yadda ba sai an ba abin daki-daki. Na haka muka yi, kowa ya ce bai yadda ba, bai yadda ba. Za ka ce wai a bi, muka ce ya ba lokacin bi. Ai abin da ya faru ne yasa muka ce ba mu yadda ba sai an duba shi daki-daki, sannan sai a zo kuma sai a baje a faifai sai a tabbatar da shi.
A kowane zango na majalisa ne dai ake gudanar da aikin gyare-gyaren fuska na dokokin zaɓen Najeriya a ƙoƙari na samar da zaɓen da zai kasance sahihi kuma karɓaɓɓe. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.